والسلام على رسول الله وعلى صحابته جميع من والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Baya ka yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka na ranar Alhamis, 5 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 23 ga watan huɗu, shekara ta 2026 miladiya. Za mu shiga darasi na huɗu a cikin wannan littafi na Manzumatul Qurtubi, shafi na 12, inda malam yake cewa babu fara'idi saumi. Daman malam ya gino abin littafin a bisa arkanul Islam. Za mu tashi azumi, babin farillan azumi. Fara'idu saumi atat musattara fi suratin ma'rufatin bil baqara. Fara'idu saumi, farillan azumi, atat sun zo, musattara ababen rubutawa, musattara ai maktuba, an rubuta su. Musattara ya fi masdura, kamar sadara saddara, daraba darraba, ya daddaka. Fi suratin, a cikin wata sura, ma'arufatin, wacce take an santa ko a sani, bil baqara, kafin ɗin nan ai mata fataha, shine ma'aunin zai miƙe, bil baqa, qa qa la baq baq baqa baqa, bil baqara, wato suratul baqara kenan. Allah ya faɗi bayanai a cikin babu sura da ta yi bayani akan sha'anin azumi kamar suratul baqara, tun daga faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum siyam. Wa fi nan gyara ne, wahiya khamsatun ne, ba wa fi ba ne ba. Wahiya khamsatun atat marwiyah ma'rifatu shahri wa thumma, nan ba wa tumma ba ne, wa thu tha thu wa thumma niyya. Wa hiya kamsatun atat marwiya. Wa'annan wato ainihin farillai na azumi sun zo su biyar ne, haka suka zo ababen rawaitowa. Ma'arifatu shahari, na farko shine sanin wata, wata ya shiga, wannan cikin farillan azumi. Ba a azumi sai mai kenan? Sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yati. Wa thumma niyya, sai kuma niyya, innamal a'malu binniyat kum. Wal man'u an aklin wa an mashrubi wa an jima'in bayyinil matlubi. Wal man'u, sannan sai hanawa, an aklin, gabarin ci, ba a ci ana azumi, wa an mashrubi, haka nan gabarin abin sha, ba a shan duk wani dangin abin sha, wa an jima'in, sannan kuma ba a saduwa da iyali, bayyinil matlubi. Duk wa'annan an bayyana, ana an nemi haka. Wa'annan abubuwa, al-aklu, al-mashrub, al-kaffu an al-jima', duka wannan matlub, tuliba min as-sa'im an yakuffa anha, muni'a. Kuma wa hadha al-matlub wa hadha talab bayyinun zahir, babu wani kuya akan. Babu sunani, nan ma kasara ko idafa. Babu sunani la sunanu, babu sunani saumi, babu sunnonin azumi. Wa sunanu siyami waqtal fitri ta'jiluhu bil ma'i aw bit tamri. Wa sunanu siyami, sunnonin azumi, waqtal fitri, wato a lokacin buɗe baki. Nan ba jawabu sharti ba ne, ba khabarul mubtada ba ne. Wa sunanu siyami mubtada, sunnonin azumi, ma'ana waqtal fitri, fi waqtal fitri, a lokacin buɗe baki me ake buƙata? Ta'jiluhu bil ma, da an ce an sha ruwa, ka gauta buɗe baki da me? Da ruwa. Ta'jiluhu bil ma'i waqtal fitri kenan, aw bit tamri, in ba ruwa ko kuma dabino. Haka ake buƙata, musamman dabino da farko, saboda azumi kun san yana rage ƙarfin gani, shi sake son wato a ci dabino. Shi kuma dabino akwai vitamin A ne ko C? C ne ko a cikin shi, to yana taimakawa shi kuma gani. Shi yasa ake son da musamman ranar Idi a ci dabino da dama saboda gama azumin watan Ramadan, da kuma bayan sallah a dinga cin dabinai saboda raunin da aka samu sosai na fuskar abin da ya shafi haka. Da kuma mai yawaita azumi ma ana buƙatar ya dinga yawan cin dabino saboda azumi tana yunwa tana taɓa wato ainihin ido. Wa sunnatu ta'khiri fi suhuri mawjudatun bin nass fil ma'thuri. Ibn Hajar ya kawo wannan bayanin tibbiyan a cikin Fathul Bari. Wa sunnatu ta'khiri, sai mala ya ce sai sunna jinkirta buɗe baki fi suhuri, a cikin sahur, mawjudatun, wannan sunna ta ta'khirin sahur sunna ce samammiya, an same ta bin nassi, Da nassi fil ma'thuri, a cikin abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi qiyami Ramadana jaa al khabaru inna dhunuba bil qiyami tuktafaru. Wa fi qiyami Ramadan, a cikin tsayawa Ramadan, sallar mai kenan? Asham. A cikin sallar tarawih, ja al khabaru, an samu labari, hadisi kenan ya zo, inna dhunuba, haqiqa dhunubai nan, wannan shadda da tamma ɗin nan a ɗauke ta. Inna dhunuba, kaga ai ya ɗora ta ba kan zalun ba. Inna dhu, inna dhu, zalun din za ta zanto mushaddada kuma madmuma. Inna dhunuba, haƙiƙa zunubai, tughtafaru, ana gafarta su, bil qiyami, wato faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: man qama Ramadana imanan, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumci watan Ramadana da imani, za a gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Haka ne ko? Kaga shine inna dhunuba bil qiyami tughtafaru. Wala yubalig sa'imun fil madmadah li'annahu aula li alla yanquda. Sai ma ya shiga wani aiki wanda yana cikin sunonin shi ma azumi, shine adamul mubalaghati fil madmada. Wala yubalig, kada ya kai matuƙa, wane ne? Sa'imin, mai azumi, fil madmada, a cikin kuskuren baki. Kada ya dinga kuskuren baki ruwa yana shiga sosai. Haka ma mai kenan? Shaƙa ruwa. In ba haka ba, ruwan zai iya yiwuwa wato ainihin daga baya ya kurɓe shi bai sani ba, sai dai mutum daman da gangan sai aikata. Li'annahu, domin rashin mubalagar, aula, ita ce mafi cancanta, ta hana mutum li'alla yanquda, kada ta warware masa me, kada ya warware masa me? Azumi. Haka ne ko? Ma dama yubaligu, to kaga me? Fa innahu madha? Yanqudu kenan. Babun fima yubtilu sawm, babin babi a cikin abin da yake bata azumi. Wa hadhihi sittun, na a gyara, ba sitti ba, tun tun. Wa hadhihi sittun min al khisali, kuma wannan alif din hamzatul wasl ce, min al ba kuma kha kha ba, ki, min al khisali. Wa hadhihi sittun min al khisali mubtilatu sawmi bi kulli hali. Wa hadhihi sittun, ga sunan waɗannan wasu abubuwa ne guda shida, min al khisali, suna cikin ta'adoji. Al khisal jam'u madha? Al khasla, wata ta'ada, wani ɗabi'a, wani aiki. Wayannan ɗabi'o'i guda shida, mubtilatu sawmi, suna ɓata azumi, bi kulli hali, a kowane irin hali ake ciki. Alhaidu wan nifasu ma'dudani wal wata'u wal inzalu yatluwani. Alhaidu, jinin al'ada, mace tana azumi kurin ta ji alamar jini ya zo mata, amma banda fa alamu na ciwo, kamar tana da alamar ciwon kai kafin ta fara al'ada, ciwon baya ko wani yanayi haka, wannan ba shi kaɗai ba shi ne yake warware azumi ba, har sai wato ainihin jinin ya zo. Don zai iya yiwuwa kin fara jin sainin ɗin ciwon kai, a kuma baya da ciwon kai ɗin sai awa 1 ta yi sannan jinin ya zo. To kuma awa 1 nan tana iya yiwa ma daga ita mai an gama azumi, ma'ana an sha ruwa. To kin ga kenan ba za ki karya azumin ki da jin alamar ciwon kai ba har sai jinin ya zo. Wanne fasu, haka shi ma nifasi, a gyara, ba wannan fasu ba, ni wanne fasu ma'adudani, da haila da nifasi ma'adudani, an kidanya su, suna cikin mai kenan? Abubuwa masu warware azumi biyu kenan. Walwada'u, sai saduwa, ita ma tana cikin masu warware azumi. Wal inzal, sai saukar da mani, shi ma ina cikin ya tulwa ne. Wa'annan biyun suna bin wa'ancan biyun, kaga mun samu huɗu kenan. Wannan a mazhabance kenan, a malikiyance inzali kuma walau bi ghairil wata'i. Wa kullu malil jawfi fihi nafizu mimma ilaihi adatal manafizu. Mala ce wa kullu malil jawfi fihi nafizu, duk abin da yake da ƙofa zuwa ga ciki, aljawfu shine cikin cikin mutum kenan, da abin da yake da ƙofa da zai iya zarcewa zuwa ciki, mimma ilaihi almanafiz, daga abin da yake da almanafiz, ƙofa, adatan, a bisa al'ada, to shi ma wannan in ya shiga kenan mai azumi ya warware. Ta hanci kenan, ta kunne in akwai ƙofa kenan, amma ta ido da kunne akwai shakka akai. Inda aka farin jayawa shine mai hanci. Hanci yana da ƙofa, yana da manfazi, ƙofa mai bullewa zuwa ga makogwaro, zuwa ga ciki. Haka da abin da aka zira wa mutum shi ko ta hanci Ko ta kunne idan yana zuwa, to ya zama na cewa azumi ya warware. Shine malam ya ce min ma'iin yakuna aw min jamidi sawa'an nasi wa kullu amidi. Min ma'iin, daga narkakken abu, duk abin da aka narka ma aka sama ta ƙofa nafis, daga manafis ɗin nan, yakunu ya kasance narkakke ne, aw min jamidin, ko kuma mai daskararren abu ne, sawa'an kuma daidai na cikin wannan hukunci, annasi wa kullu amidi, da wanda yake mantuwa yayi ya zuba wannan, da wanda kuma yake kuskure da gangan yayi, afwan, amid wanda ya da gangan, nasi da mantawa. To amma ta fuskar nassi za mu ga hadisi ya nuna cewa wanda ya ci ko ya sha ko ta wani irin manfazi daga cikin manafis ne, azumin sa yana nan ko baya nan? Yana nan, domin bisa ka'idar rabbana la tu'akhidna in nasina, sannan inna Allah tajawaza li an ummati al khata wa nisyan. Kaga a can da suka ce rabbana la tu'akhidna, a ƙarshe mai Allah ya ce qad fa'alt a cikin hadisi ko bayan sabai sun faɗi wannan addu'o'i rabbana la tu'akhidna inna har zuwa ƙarshen amana rasul, sai a hadisin Muslim sai Allah ya ce qad fa'altu. Daga naka gane kenan al khata'u da abin da yake kama da shi, in bawa yayi shi Allah ta'ala ya yafe masa. Ga hadisai kuma wanda muka ja da makamantansu. ثم الذي يستقيء عامدا فهذه تري الصيام. Na gyara turi, turi siyama fasida, turi kenan, turi. Thumma alladhi yastaqi'u, sannan wanda yake kakaro amai, amida, da gangan, fa hadhihi, to wa'annan qisal turi, a sa ra'un ɗin nan kasara, turi suna nuna wa asiyama, suna nuna wa mutane azumi fa fasida, ya zama ɓatacce, lalatacce, in dai zamto ya haɗu da wa'annan abubuwa. Babu zakatil fitri, babin zakafin da kai. Thumma zakatal fitri haqqan fa'alami. Wannan hamzatun qata'i din a gyara ta, hamzatu wasalin ce, fa'alami. Wajibun wajibu fardun alal a'yani lazimi. Thumma zakatal fitri haqqan fa'alami wajibu fardun alal a'yani lazimi. Thumma zakatal fitri. A wasu kuma bugun sai dai fara gabatar da babu zakati, sannan kuma zakatul fitr ta biyo baya. Amma abin da yasa wani lokacin ake gabatar da zakatul da kai, saboda tana da alaka da me? Da azumi. Yawwa. Summa malam ya ce summa fa'alami, sannan kai sani, ka san me zakatul fitri, zakatul da kai, haqqan, da gaske, kai mata sani na gaskiya, wajibin, ita din wajibi ce, fardun, farilla ce, alal a'yadi, farilla ta ainihi, lazimi, wadda take dolantuwa dan adam sai musulmi sai ya ba da ita, ma dama ya mallaki abin da zai bayar. Yukhriju hal insanu min fadli qutihi inda kamali sawmi ba'da fitrihi. Waye zai fitar da ita? Yukhriju hal insanu, mutum ne zai fitar da ita, min fadli qutihi, daga rarar abincinsa. Idan kana da abin da zaka ci tsawon yinin idi da kashe gari, to zakafar da kai ta hau kanka. In har kana da na abin da zaka ci ranar idi ga baki ɗaya, da kai da iyalinka kowa zai ci abinci, to sai ka samu daɗi akan wannan, to zakafar da kai ta hau kanka. Ya ce yaushe zai bayar? Inda kamalis saumi, yayin cikar azumi. In azumi ya cika ake bayarwa. An samu fatawa daga sahabbai kafin azumi da kwana 2, kafin azumi da kwana 1, amma an fi buƙatar ta mai safiyar azumi, safiyar sallah, kafin aje wato ainihin idi. Wahaya sa'un min sha'irin aw zabib aw hintatin aw ghayriha min al-hubub. Wahaya sa'un, ita zakafar da kai ana bayar da sa'i ɗaya ne, shine muddi nawa? Muddi 4 kenan ko? Min sha'irin, na daga acca, aw zabib, ko busasshen inabi shine zabib, aw hindatin, ko alkama, aw ghairiha, ko wasu waɗannan, min alhubub, daga cikin ƙwayoyi, su shinkafa, dawa, gero, maiwa, duk wani abu da ake ci mutum zai bayar. Gashi ya faɗa ce min julli aishi ahli kulli misri yubrizuha gadata yawmil fitri. Min julli, daga mafi yawancin, aishi, abincin, ahali, mutanen, kulli misri, kowane gari. Ma'ana mutanen garin da za ka yi zakka, ka ga menene majoritin abincin da suke ci, to shi za ka fitar. Yubrizuha, zai bayyanar da ita, yubrizuha ay yukhrijuha wa yuzhiruha, ya fitar da ita kuma ya bayyanar da ita wajen fitarwar. Gadata yawmil fitri, A safiyar ranar yinin, wato ainihin safiyar, wato ainihin sallah karaman ko kuma yauwa idi karama din kenan. Abin da yasa aka fi son a ba da ita a wannan yinin shine dan ka haɗe cikin faɗin Allah ta'ala: qad aflaha man tazakka. Ɗayan, qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbi. Wannan aya an ce akan zakafin da kai. Qad aflaha man tazakka, hakika wanda ya zakafin da kai ya rabauta. Wa zakara isma rabbihi, kuma ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, yi sallah. Kaga yaushe za a yi wannan? Kaga sai ranar idi. To shi sa malamai sai suka ce an fi son a yi da kai din a ranar, a yinin idin, wanda ya yafi lada akan wanda ya daren jajibere ko daren jajibere. Daren jajibere kaga 28 kenan, shi kuma jajibere shine 29. Ranar idi kuma shine mai kenan? Ranar sallan kenan. To dan ka haɗe da qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi wa salla, wannan ya an fi buƙata. Ka yi fidda kai, kaga aikin hasana, sannan sai zikiri hasana, sai sallah hasana, kaga ka samu hasanat mutawaliyat mutataliyat a lokaci ɗaya ko a yini ɗaya. An kulli man talzamuhu nafaqatu, wannan hawan din sukuni ne, nafaqatu wa tahmilul mu'una, ba ma'una ba, wa tahmilul mu'una, wa tahmilul mu'una anhu zimmatu, shi ma sukuni. Wa ake fitarwa da zakka? An kulli man talzamuhu nafaqatu, game da duk wanda ciyar da shi yake lazamtarka. Duk wanda ko matarka ce, duk wadatarta, duk kuɗinta, in dai kai zaka ciyar da ita, kake ciyar da ita, to ba shakka kai zaka yi mata mai zakafin da kai. Sannan 'ya'yanka, sannan iyayenka idan a ƙarƙashin ka suke, kai kake ciyar da su, kai zaka yi musu. 'Yan uwanka an akwai larurarru da ma ba larurarru ba, ƙannanka mata wayanda duk a ƙarƙashin ka suke, ko da ba a gidanka suke, abincin gidan kai kake kaiwa kaza, to zakafin da kai tasu tana gare ka. Yaranka ko kuma 'yan aikin gidanka, ko da ba bayi bane ba, ma'aikata masu aikata a gidanka, anan suke kwana, abincin anan suke karɓa abinci, to zakafin da kansu duk tana wajenka. Yaranka na shago, idan kullum komai na abinci kai kake ɗaukar musu, to in an zo fidda kai ma shi kai zaka ɗauka musu fidda kai, ba wai sai bawa ba. A'la kullu man yalzamu ko talzamu nafaqatuhu ko nafaqatuhu fi zimmatika, to kenan kana wajiban alayka madha? Alqiyamu bi zakati fitri. Shine wa tahmilul mu'na, duk wanda kake ɗauke nauyi, wa tahmilu zimmatu, wanda kai ɗin wuyanka ne yake ɗaukar almu'na, nauye-nauyen rayuwa, anhu, game da shi, tufafinsa, kuɗin makarantarsa, abincinsa, duk kai ne, to zakafin da kansa ma menene? Kai ne. Wa kullu nafsin min inasin aw dhukur aw hurrin aw abdin saghirin aw kabir. Wa kullu nafsin, kuma ita zakafin da kan nan ana bayar da ita da duk wani jinsi na dan adam yana fitar da ita, min inasin, 'ya'ya mata ne, aw dhukur, ko 'ya'ya maza ne, ko kuma wanda ake fitarwa kenan, wanda za a fitarwa mata ne ko maza ne, au hurrin, ɗa ne, au abdin, ko bawa ne, sagirin au kabir, yaro ko babba, duk za a fitar musu da fidda kai. Kai, Usman dan Affan ya kasance in matarsa tana da ciki, har wannan har cikin ake fitarwa da wato ainihin zakar da kai. Yasa wasu malamai suka ce har aljanin, shine wato ainihin dan tayi kenan, shi ma ana fitar masa da zakar da kai. Min kulli man yadinu bil islami kama ata an sayyidil anami. Min kulli man yadinu, duk wanda yake addini da addinin musulunci, duk wanda yake wato tafiya yake riko da musulunci, za a fitar masa da fidda kai, ko menene shi. Kama ata, kamar yadda ya zo hakan, an sayyidil anami, daga shugaban talikai, shine shugaban mu annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu zakati, babun zakka. Wanda ta ce asalin ƙadiyyar wacce ma zakka ce. Walin zakati arba'un fara'idu, hurriyatun wa niyyatun tu'aridu. Walin zakati arba'un fara'idu, zakka tana da farillai guda huɗu. Hurriyatun, yanci. Zakka tana zama wajibi akan wa? Ɗa. Bawa baya ba da zakka, domin ai shi ma dukiya ce ta wani. Wa niyyatun, sannan kuma sai niyya, tu'aridu, ita ma niyya tana fitowa, ita ma da ita ake yi. Wal hawlu shartun wan nisabu fiha, wailun liman shahha wa lam yu'tiha. Wal hawlu shartun, zakka tana da sharaɗi, zaga shekara sharaɗi ne.
Ta zaga shekara sharaɗi ne. Wan nisabu fiha, sannan kuma ta kai nisabi, tana da limitation kenan, tana da gaya da sai ta kuɗin ya kai. Misali, a wannan watan yau 5 ga watan Zulqa'ada, sai ka lissafa cewa kuɗinka sun kai miliyan 2 a yau ɗin nan a wannan rana, kuma zakka tana farawa daga miliyan 2. To sai ka riƙe sai shekara ta zago a watan Zulqa'ada, 5 ga watan Zulqa'ada, to sannan zakka ta kama ka. Ba wai a ranar da kuɗin suka kai nisabin zakka a rana ake ba da zakka ba, sai an ta zaga hatta ya hula alayhi alhaul, har sai shekara ta zago daga ranar da suka kai nisabi din. Wailun, mala ya ce bone ko tsananin azaba, kaico, duk yana ɗaukar ma'anar haka. Ya tabbata liman shahha, ba a gyara, ba shakha ba ne, shahha. Liman shahha, ga wanda ya ƙwauro, ga wanda ya rowa, walam yu'tiha, bai ba da zakka ba. Ya banu, shine wailun, ya banu, ya shiga uku. قد جاء في القرآن يا مغرور موعظة شاب لها صغير. قد جاء في القرآن، حقيقة يا zo a cikin Qur'anin Allah, ya magaruru, ya kai wannan rudadde, abin ruda wanda shaidan ya ruda yana shi fitar da zakka. Menene ya zo? Mau'izatun, wa'azi. Abin da yasa ya ce qad ja'akum mau'izatun, saboda an samu fasal tsakanin fi'ilin da fa'ilin. Kun ga ka'ida, an fa'ili ya zama mace, fi'ili zai zama mace, haka ne ko? Qad ja'at, amma sai aka ce qad ja'a. Kuma duk da haka mau'izatun din ai ba mace bace ta haƙiƙa. A Larabci in mace ba ta haƙiƙa bace, akan iya ma barin ta haka. Qad ja'a fil Qur'ani ya magaruru mau'izatun, wani wa'azi ya zo game da rashin ba da zakka, wa'azin da shaba laha sagiru, wanda ya sa ƙaramin yaro furfura, ko zai sa ƙaramin yaro furfura. Wato yawman yaj'al wildana shiba, yinin da zai mayar da yara ƙanana sun furfure, sun zama wato ainihin kansu furfura ta kama su. Yawmin wa yafirru fihi min al-khalili khaliluhu wa yawaddu fihi al-mar'u law lam yuladi, inda Yusi kenan, Ibn al-Yusi a cikin Daliya. Wa yafirru fihi min al-khalili khaliluhu, aboki zai guje wa abokinsa. Wa yawaddu fihi al-mar'u law lam yuladi, mutum zai burin ina ma ba a haife shi ba saboda wasifa da zai gani. Amma yana so ya tsira. Wa a'adda adadan liyawmin ha'ili wa sahifatin sudirat wa ardin mursadi. Sai ya ce annal ladhi yashinuhu min kayyati fi zaharihi wa janbihi wa jabhati. Abinda zai gani shine annal ladhi yashinu, wanda ya aibata, wanda Allah zai aibata shi, shine wato ainihin wa'azin da ya zo cewa annal ladhi, wanda yake ba da zakka, ya shinuhu, Allah zai aibata shi, zai kazanta halittarsa. Annal ladhi, sai ka kaddara mana annal ladhi mana'a min ita'iz zakati, min ada'iz zakati, wanda yake ba da zakka, ya shinu, Allah zai aibata shi, zai kazan kazan da shi, min kayyaci, daga lalas, sakiya za a dinga masa, za a dinga kama shi, a dinga gasa shi a jikin wuta, a gasa bayansa, sai a juya bayansa, a gasa cikinsa, sai a juya shi kuma a gasa gadon bayansa, wanda yake ba da zakka. Sannan kuma tun a cikin kabari kuma ga maciji da zai zo ya nan da kansa, ya dinga saran bakinsa, yana cewa ni ne kuɗin nan da ka ɓoye, ni ne kaza da ka ɓoye. Hadisin Bukhari. Za a dinga masa wannan lalas fi zaharihi, wato wallazina yaknizuna dhahaba kenan ko. Fi zaharihi, za a dinga masa wannan kayya lalas ɗin nan a gadon bayansa, wajen bihi, a gasa nan gadon bayansa, sannan a gasa cikinsa, sai kuma nan shine jambi kenan, a gasa shi a kaikaice, damansa, hagunsa, sannan gadon bayansa, sannan kuma a kifa shi, shi ma a gasa shi. Waje bahati, sannan shine cikinsa kenan, goshinsa. Kaga guri huɗu kenan, bayansa da cikinsa, sai kuma mai kwibukansa guda biyu. Faɗib biha nafsan wala yahsabanna allazina yabkhaluna. Faɗib biha nafsan, ya kai dan uwa a musulunci, faɗib biha nafsan, ka daɗaɗa ranka ta yi daɗi wajen bayar da wannan wa zakka. Idza a'taitaha, in zaka ba da ita, ka bayar cikin daɗin rai, kada ka dole aka yi ma ko an ƙware ka. Fa innaha dhakhiratun, domin ita ajiya ce a adartaha, wadda ka tanadar wa kanka ita, kuma zaka karɓi kayanka. Ba wanda ya taɓa bawa Allah kuma ya zanto Allah ya cutar da shi. La takhafu zulman wala hadma. Babu adabi zakati, babu laduban zakka.
Nan a gyara, ba wa zakati ba, waliz zakati ne. Lamun din haɗe su da alif da lamun din, waliz zakati fa, nan ma a gyara, ba fa'a fa fa. Nan ina ainihin malamin suna nan na fa fa alhamza ce kun fa fa'laman adabu ikhrajuha an ɗibihi sawabu. Waliz zakati adabu, zakka tana da laduba. Fa'alaman, kai sani zakka tana da laduba. Ikhrajuha, daga cikin laduban nata shine fitar da ita an ɗibihi, daga bisa daɗin rai. As-sawabu, wannan shine daidai. Ikhrajuha, a fitar da ita, an ɗibihi, ma'ana an ɗibin nafsi kenan, daga daɗin rai. As-sawabu, wannan hakan daidai ne. Kazaka ida'u khiyaril mali fadilatun takhtassu bil kamali. Wato nan ba wai an ɗibi sawabi ba ne ko an ɗibihi sawabi, a'a, sawabin cikon magana ne kurin. Ikhrajuha an ɗibihi, fitar da zakka da daɗin rai, kamar yadda ya ce faɗi biha nafsan ɗin nan. Kazaka ida'u khiyaril mali, daga cikin adab na zakka, in ka zo ba da zakka ka ɗebo masu kyau ka bayar. Kada ka ɗauko abin da wato ainihin kai ma an baka ba za ka ansa ba. Ya ayyuhal ladzina amanu wa anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Abinda kuma inda za a baku sai kun dinga rinsa ido za ku karɓa, to kada ka bayar da mara kyau, ka ba da mai kyau. Inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, haka ake so. Ida'u khiyaril mali, amma kada ka kwashe ka baki ɗaya, musamman wanda zai ba da zakkar abinci da wanda zai ba da zakkar dabbobi, kada ya kwashe kuma ƙoƙoluwa a kyau, shi kuma ya bawa kansa mara kyau. A'a, tsaka tsakiya ake ɗauka. Hatta su ma wal amilina alaiha, in sun je karɓar zakkar ba sa zuwa su kwashe raguna su bar mata, ko su kwashe mata su bar maza, ko su kwashe wani suke ƙosassu su bar ramammu, kuma ba za su kwaso ramammu su kawo na zakka, sai dai a tsakiya ake haɗuwa. Shi mai ba da zakka ya sauko, shi mai karɓa shi ma ya sauko, sai su haɗu a tsakiya wajen karɓar zakka. Haka ake yi. Kazaka ida'u khiyarul mali, daga cikin adab ana son a bayar da zababbun dukiya, ma'ana mai kyau a nan. Fadilatun, wannan ba da kyakkyawa, ba da mai kyau a cikin dukiya wata falala ce, taktasu bil kamali, tana keɓantuwa da cika. In ka ba da aka san haka, zakat ta yi amma ba kamala. Wa dafa'uha fil hini, na a gyara ba fil khini ba, fil hini bil yamini wa satruha an ru'yatil uyuni. Wa dafa'uha fil hini, sannan ka bayar da zakkar a lokacin da za ka bayar, bil yamini, ka sa hannun dama ka ba da, domin hannun dama sharifiya ce a musulunci, ko tana da daraja. Za abin da za a yi na alkhairi annabi da ita yake yi, karɓa da badawa da dama ake yi. Sai dai babu laifi ana iya neman taimako da mai da hannun hagu. Idan mutum ya baka abu, a ka'ida gaisawa da hannu ɗaya ke, ba a sa hannu biyu. Haka da ake a ka'ida gaisawa kuskure ne. In za ka karɓa shi ma hannun dama, sai dai idan abin da za ka karɓa yana da girman da hannun dama ba za ta iya mai ba karɓa ba, to duka malamai sun haɗu akan cewa mutum zai iya neman taimako da hannun hagu akan abin da hannun dama shi kaɗai ba zai iya ba. Amma asalan karɓa da bayarwa hannun dama ita ce sharifiya, kamar yadda Allah ya siffanta kansa cewa yana da hannuwaye guda biyu, kuma duka hannayen nan nasa guda biyu menene su? Damaye ne, saboda sharafin da dama take da shi akan hagu. Ba a sa guda biyu sai inda darura ko da buƙata. In zaka ba da zakka ka bayar da dama. Sannan kuma wasatruha, da suturce wannan zakka, an ru'yatul uyuni, gabarin ganin idanuwa. Ma'ana kada ka ce zaka ba mutum zakka akan idanuwan mutane, sai dai idan babu inda zaka bashi sai a haka, ko kuma duk inda zaka bashi ma dai akwai me, akwai mutanen. Kai dai har ga Allah ka sani, in ka bashi a kaman a taron a cikin kasuwa ma misali, in har ga Allah ka san ba da wata manufa ma yayi, ba laifi. Wasu malaman sun ce za a iya bayarwa dan koyarwa. Misali, akwai wani abokin ka mai kuɗin gaske amma baya zakka, so babu laifi sai kai wa wasu mutane magana cewa su zo su karɓi zakka, sai ka daidaici cewa ya zo shagon ka ko yana nan, sai ka kira wa'annan mutane suka fara lissafi cewa gashi kaza kaza kaza, ka nuna masa wato idan ka ba da zakka ko ana zaka ba da zakka ka bayar ga yadda ake yi.
To na sauƙi haƙƙin Allah. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Su kuma dole ne wanda aka ba zakka dole sai ya addu'a. Khudh min amwalihim. To kaga wannan za a yi dan caza shi, kaga ashe wa'annan in ka ba su kuɗin ma har sai addu'a. To ni ma zan kwatanta insha Allah dai shekara mai zuwa ni ma zan gwada wannan, ba laifi. Ko mutumin da ko sadaka ba baya yi, ba laifi. An ce zaka iya koya masa ku taho, sai ka ba da sadakan nan ga miskin, kana kwatanta masa. Ko yaron ka in ka taho da shi ka bashi kuɗin ka ce miƙa wa wannan mabukacin da yana da kyau. Ko a gida almajiri kaza zaka iya, amma tura yaron ka ka nuna masa akwai wanda ake taimakawa a cikin mutane da mu da muke rayuwa duk ba kanmu ɗaya ba, ba ƙarfin mu ɗaya ba. Akwai wanda sun fi mu ƙarfi, akwai wanda muka fi ƙarfi, akwai mabukata da gare mu, akwai kaza kaza. Kuma duk za mu rayuwa ne sashi mu yana taimakawa sashi, haka ake yi. To sai ka amfana kuma ka amfanar, ka yi kuma ka sa an yi. Kaga ko da baka nan ka ɗora, duk sanda aka yi kana da lada akai insha Allah. Wa qasmuha fi ahliha bil baladi aw la min istikhrajiha lil bu'di, lil bu'adi, na gyara lil bu'adi. Wa qasmuha, ka raba zakka, fi ahliha, a cikin ahalinta, bil baladi, a garin. Daman ya ce tu'khadhu min awli, tu'khadhu min madha, min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Daga nan malamai suka riƙa cewa daga mutanen da aka karɓi wannan zakka, masu kuɗin unguwar, sai a maida ita kuma zuwa mai talakawanta baladin da kuma ita mujtama din da ake zaune a cikin shi. To ai hakan sai ce aula, shi ya fi cancanta, an fi samun aulawiyya, ya fi cancanta min istikhrajiha, daga a fitar da ita lil bu'adi. A gyara nan, ba lil bu'di ba, lil bu'adi. Al bu'ad jamu al ba'id, da a bayar da ta ga masu nisa shi ya fi cancanta. Duk da cewa yayi, musamman ya zama na cewa na kusan ba su da buƙata, kana zaune a unguwar da duk wa'annan ba su da sharaɗin da za a ba su zakka, sawa'un zakka da kai ko kuma zakka ta mai normal, zakka ta asali, ba laifi sai a istikhrajin ta, a yi hamalinta, a fita da ita. Kamar zakka da kai ne, wanda duk zaka ba zakka da kai kaf babu shi har lokacin idi yayi, ka san wanda zaka ba wanda dole sai an yi idi zai zo ya karɓa, ko kai kuma zaka kai mashi, to Allah zai baka ladan kamar ka fitar kafin a idi ne. Saboda an kace zaka tafi kai mashi zaka rasa idi, ko kuma dole dai sai an yi idi sannan zai ansa, saboda inda kake rayuwa babu mai buƙata. Wa tustahabbu da'watul musaddiqi lidafi'i zakatihi almuhaqqiqi. Wa tustahabbu da'watul musaddiqi, almusaddiq a nan almutasaddiq kenan. Ana san addu'ar wanda yake karɓar sadaka. Kun san yaren sadaka, zakka a Qur'ani shine sadaka ko? Innamas sadaqatu bi ma'ana innamas zakawatu kenan. Saboda haka lugha ce sadaka a Qur'ani galiban ta zo da ma'anar zakka. Ana san addu'a tawa ta wanda ya karɓi sadaka, lidafi zakati, ga wanda ya bashi zakka. Wanda ya baka zakka kai mishi addu'a. Almuhaqqiqi, wanda ya wato ainihin wanda ya tabbatar cewa ya ba da zakka, ya yi ta haƙiƙi, ya ba da zakka, to a bashi zakka, a bashi, a mishi addu'a. Babu man la yadfa'u zakata, babu wanda ba a ba zakka ko la yudfa'u zakata. Babu man la yadfa'u zakata ko la yudfa'u dai zai ɗauka. Li khamsatin ja'at bi ghairi shakki la yadfa'u zakatahu al-muzakki. Li khamsatin, akwai wasu mutane biyar, ja'at, nassoshi sun zo cewa bi gairi shakki, babu kokwanto, la yadfa'u zakatahu al-muzakki, mai ba da zakka kada ya ba su zakka. Wayansu mutane biyar ba a ba su zakka. Faminhumul kafiru wal abdu yali wal musrifu al mubadhdhiru al mal as-safih. Faminhumul kafiru, daga cikin su akai kafiri, ba a bawa kafiri zakka. Wal abdu yali, sai bawa yana biyo bayan haka, saboda bawa in ka bashi zakka mai zai da ita? Cinsa da shansa a ƙarƙashin wani yake, haka ne ko? Yawwa. Wal musrifu, sai wanda yake maɓarnaci, almubazziru, mai baragaza, mai wato ainihin maɓarnaci, mai almubazzarancin almala, dukiya, mai baragaza, da an bashi ma mai zai lalata da dukiya ga baki ɗaya. Asafi, wanda yake wawa. Shi sa Allah ta hatta marayu ta fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan kuka hango shari'a da kintsi, wa'annan yaran sun kintsu, za su iya juya kuɗin su ba tare da sun lalatar ba, to sai ku ba su kuɗin su, su wa'annan marayu. Wabtalul yatama kenan. Thumma alladhi yunfiqu bil hukmi alayhi, thumma ghaniyyun ghayru mutarrin ilayhi, thumma alladhi yunfiqu, sannan wanda yake ciyarwa bil hukmi alayhi, Wanda yake wato ainihin akwai hukunci a kansa, ma'ana wanda yake ƙarƙashin doka ko wanda yake ƙarƙashin kamar hukuncin alƙali kenan, shi ma ba a bashi zakka. Thumma ganiyun, sannan mawadaci, ghairu muqtadin ilai, wanda ba shi da buƙata. Yasa Allah ya faɗa akan wato ainihin wanda ya kasance akan dukiyar maraya yana da wadata ko ba sai ya ɗauka, wanda yake da buƙata talaka, wannan shi zai iya ɗauka daga ciki. Babu fara'idul hajji, sai wato ainihin rukuni na gaba shine aikin hajji. Mala ya ce alhajju fardun yalzamu almusta' fa azmi'i sayra lahu isma'. Alhajju, kaga aikin hajji, yalzamul musta' yana lazimtar wanda yake da iko. Walillahi ala nasi hajjul bait man istata. Fa azmi sayra, ka kulla niyyar tafiya, shine azmi, azma'tu ajma'tu kenan. Ka kulla niyyar tafiya lahu zuwa ga aikin haji isma'a. Asali haka ya kamata ya kasance li'irabu, amma sai ka ce isma'a saboda na'am istiqama ta baiti. Ka kulla niyyar tafiya zuwa gare shi, kulla niyya ta'kid. Furuduhu, na gyara ba furudahu wa furuduhu al-ihram thumma niyya, nan ma a gyara ba niyya thumma niyya. Furuduhu, farillan aikin haji, al-ihram, harama in aka je miƙati kenan ko, thumma niyya, sannan niyya. Wani aikin haji zaka yi? Tamattu'an, labbaik allahumma hajjan, labbaik allahumma umratan, yawwa. Thumma al-wuqufu, sannan sai kuma tsayuwa lailatal udhiyya, a daren mai babban sallah. Na a gyara ba adhiya ba, udhiyya, ma'ana tsayuwa a ina kenan? A Arafa. Alhajju Arafa bil jabal al ma'ruf qabla al fajr, ani bi dhaka fajr yawm an nahri. Sai ce bil jabali, tsayuwa a wannan dutse al ma'rufi wanda aka san shi da Arafa kenan, sanannen dutsen nan shine al-ma'rufi. Ka tsaya qabla al-fajr, kafin bullo al-fajr, ani bi dhaka fajr yawmin nahri, ina nufin wato da haka al-fajr din yinin wato ainihin babban sallah. Wato ka zauna ka tsaya a gare shi ka yi ni kenan kafin ketowa al-fajr. Yini ɗaya ake a cikin sa aiko? Na'am, yini ɗaya ne ake yin sa. ثم الطواف لازم والسعي على خلاف يقتضيه الرأي. ثم الطواف، sannan sai dawafi, lazimun, lazimi ne, wasa'yu, sai kuma sa'ayi, ala khilafin, a bisa saɓani, ya qatadihi ra'ayi, wanda ra'ayi ke hukunta shi. Ma'ana akwai saɓani wajen malamai shin cewa wato sa'ayin shi ma wato ainihin farilla ne ko ba farilla ba ne ba. Akwai maganganun malamai akai, amma zance rajihi farilla ne, bal ma yana cikin arkanu na aikin hajji. Babu, na gyara ba baba ba, babu sunanil hajji, babun sunnonin aikin hajji. Wa ma ada hadha fa min masnuni mislul hilaqi, na gyara ba hilaqi ba, hice, mislul hilaqi wallazi min duni. Malace wa ma ada hadha, duk abin da ba wancan ba, duk abin da ya ƙetare wancan farillai, famin masnuni, yana cikin me sunnonin aikin hajji. Mislul hilaqi, misalin aski, talli kenan, a kwalkwale kai, wallazi min duni, sai wanda yake koma baya da shi, wanne kenan? Takasiri sai tayyib. Warramyu ma yakunu min jimar, wan nahyu an tukallama al azfar. Na gyara an, wan nahyu an, ba an ce ba, duk da akwai masu lafazin an taƙallumil, an taƙallumil, to kuma akwai waccan ɗin an ita ma ta zo a wata ɗaba'ar an tuƙallamal azfar, nan kuma an taƙallumil azfar. Fata an fahimci bambancin ko? Warramu, sai jifa. Wani irin jifa? Ya ce ma ya kunu min jimar, wanda ake yin sa daga jamrorin nan, shi ma sunna ne. Wannan hayu, sai kuma hani an taƙallumil azfar, daga yanke farata, shi ma sunna ne. Wa an makhidi muhrimil juyubi, wan nahyu an taladdukhin bidibi. Wa an makhidi muhrimin, sannan hani daga sa ɗinkakken tufafi nawa mai ihrami, aljuyubi, wanda yake mai aljuhai. An hana mai aikin hajji ya sa ɗinkakken tufafi Wanda yake an ɗiɗɗinka shi hadda aljuha ko da wuyansa. Aljuyub asalinsa shine wuyan riga kenan. Wala yadribna lala wal yadribna ko bi khumurihinna ala juyubihinna, mata su yafa mayafansu akan me wuyansu. Irin wato ana hani akan wato al'adar mata a baya da suke barin tufafinsu, kirjinsu da a waje. Sai Allah ce wal yadribna, su buga, ma'ana su yafa, bi khumurihinna, su yafa mayafansu, ala juyubihinna, a bisa mai wuyan rigar su kenan, ba juyub da ma'ana ajihu ba. Wa amma khidi muhrimil juyubi, da kuma an hana a sa wato tufafi mai wuya ɗinkakke na mai harama. To ba iya wuya ba, ko ina ma an hana ya sa makhit. Wannan hayu sai hani na gaba an taladdukin, game da mulke jiki, shine taladduk, mulke jiki bi ɗibi da turare, sawa'un turaren na shafawa ko na fesawa ko ma na gashi ne ko na iri, an hana. Rawa Iyadun annaha 50 an allati fi hajjina masnuna. Rawa Iyadun, alqali Iyad ya rawaito, annaha 50, cewa wai sunonin aikin haji guda 50 ne. A'ani, ina nufin allati, tunda ai bai faɗa mana wanne ne 50 ɗin ba, sai ya ce ina nufin allati fi hajjina. Nan a gyara shi ma, ba fi hajjana ba, fi hajji, hajji, fi hajjina, saboda zuwan fi ko abin da yake wai masnuna, abin da yake sunna a cikin aikin hajjin mu ya kai guda 50. Qad najazat, na gyara ba tujizat ba, qad najazat qawaidul islami falhamdulillahi ala tamami. Qad najazat qawaidul islami, hakika shika-shikan musulunci sun zartu, sun zartu shine najaza ko nujizat, shi ma za a iya faɗa, an zartar da su, ma'ana an faɗe su, an kawo su, shika-shikan musulunci wanda malam ya ce qawaidul islami khamsun fa'alami ma jaa fi nas al hadith al muhkami, awwaluha at-tauhid was salatu thumma siyamu ba'daha az-zakatu, ba'dahu az-zakatu, wa hajju baitillahi lil musda'i dhaka alladhi bi ashrafil biqa'i. Wa hadhihi qawaidul islami marwiyatun an sayyid al-anami. Sai ya ce qad nujizat ko najazat qawaidul islami, nujizat zai iya ɗauka, najazat shi ma zai iya ɗauka. Falhamdulillah, saboda haka godiya ta tabbata ga Allah, ga Allah ala tamami, a bisa cikar wannan littafi. Tammal kitabu tamaman, littafi ya cika cika. Babun fi du'a'i, wannan wato ainihin takmila ce ko mu ce khatima ce, babi wanda zai magana akan addu'a kurin da roƙon Allah, wanda da shi malam ya khatima. Ya rabbi aunan bi fadli alquran wa bin nabiyil mustafa al-adnan. Ya rabbi aunan, ya Allah muna roƙonka taimako, ka taimake mu, bi fadli alquran, saboda falalar alqur'ani, wa bin nabiyil mustafa, kuma saboda wato annabi zababban Allah al-adnan. Al-adnan asalinsa al-adnani, sai ya cire ya'un din. Wannan malam yayi tawassuli da zatin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zancen da yafi inganci shine ba a tawassuli da zatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai a tawassuli wato ainihin da son annabi ko da imani da annabi ko da aiki salihi kamar yadda ya tabbata. Wannan shine abin da ke akwai. Ighfir lana wa li abdin mudhnibin da'ak wa tub alaihi ma lahu siwak. Ighfir lana, ya Allah kai mana gafara. Sai da ya tawassulin ko sai ya ce ya Allah kai mana gafara, ba mu kaɗai ba, ba ni kaɗai ba, wali abdin muznibin, Allah kai gafara ga kowane irin bawa naka mai zunubi da aka wanda ya zo ya roƙe ka, ya san ba shi da wani ubangiji ba kai ba. Wa tuba alaihi, ya Allah ka karɓi tubansa, ma lahu siwak, Allah wannan bawa naka ba shi da wani in ba kai ba. Wa nazirin fi nazmihi wastaghfiri la'allahu yanju gadan fil ma'shari. Wa nazirin fi nazmihi, Allah ka yi gafara ga wanda ya duba a cikin wannan waƙe na wannan malami. Wastaghfiri, ya Allah ka yi gafara wanda ya zo ya nazari, ma'ana kamar mu kenan da muka zo muka duba littafin, muka yi nazari a cikinsa, muka karanta, to Allah kai gafara. La'allahu, wannan da ya nazari a cikin littafin, in kai masa gafara ya Allah, la'allahu tayushi, la'allahu ƙila watakila shi Yanju, zai kuɓuta, zai tsira, gadan, a gobe, fil ma'ashari, wato a gurin tattara mutane, ko kuma fil mahshari, shi ma dai yayi. Za a iya sa ha'un a gurin ma'ashar, wato jama'a kenan, ma'ashira kenan, amma ha'un din zai fi fil mahshari, wato a gurin tattara bayi da kuma mutane. اغفر لنا ولجميع المسلمين وكل من جد وقال آمين. اغفر لنا، يا الله كي mana gafara, ولجميع المسلمين، ya Allah kai gafara wa baki ɗayan musulmi, wa kulli man jadda, da duk wanda ya yi ƙoƙari ya dage, duk wani mujtahidi kenan ko, wa qala amin. Ƙoƙarin nasa aina yayi shi, ya ƙoƙarta ya ce me? Amin. Tunda ai addu'a malam yayi ko ighfir lana, ighfir lana, sai ka ce amin. Ko da baka karanta wannan littafi ba, malam ya maka addu'a, da ka ji ƙarshen wannan addu'a ka ce amin, to kai ma ka shiga cikin wannan neman gafara. Tammat manzumatul Qurtubi, waƙa ta al-Imam al-Qurtubi ta cika, fil ibadat, a cikin wato ainihin babi na ibadu, da yadda Allah maɗaukakin sarki. To malaman ko in ce mai littafin sun ɗan raba wata waƙa da ake ce mata Qasidatul Bidmasi. Wannan insha Allah ba muhallin karatun mu barce ba, kuma ba ma akan sha'anin fiqh take ba. Shine Qasidatul Mukhammasa fi madahin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wato ƙarshen wannan littafi mai albarka na manzuma ta al-Imam al-Qurtubi al-Faqih. Allah madaukakin sarki ya amfane mu da abin da muka ji, kuma Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, domin malamin rahama ya ji kansa. Abin da muka karanta ya zama kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarce mu akan sa, ya yafe. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.